Aisha Tsamiya da Halima Atete sun dizga G-Fresh a auren Humaira. Mahaukaciyar da wani ya ɗirkawa ciki ta haifi 'yan biyu abun tausayi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aisha Tsamiya fa da Halima Atete har ma da Samira Ahmad sun yi wa G-Fresh kasurgumin dizgi, ko kuma mu ce sun kunyata shi a idon duniya domin abun da ya aikata. G-Fresh dai a gurin wannan taro an ji shi yana irin wannan barkwancin nashi na hauka, inda yake cewa Aisha Tsamiya tsamiya tsamiya, ya zo shi kuma ya ce Halima Atete loman tuwo, Samir Ahmad Samir Ahmad, yana ta hauka, wanda hakan ne fa ta ɓata wa 'yan matan rai, inda suka yi masa wani irin kallo, sannan kuma suka dizga shi, suka ƙi ma kula shi ko kallon inda yake ma. To ma sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Samira tare da tsamiya, tare da tsamiya. Sannan kuma ga Halima Churches, Halima Loma Tuwo, Halima Atete. Ina matata? Kai mata, ya kuga matata? Ya kuga mata? Za a yi ba yau.
A can haka ba?
Ba shi za a yi ba yau. A da farko dai Aisha Humaira, ‘yar uwata da na zo tayawa murna na wannan aure nata. Ku tafa mana daga nan gurin, ku tafa mana. Ya kuke ya gani ne? Waɗannan yaran kun sa baƙaƙen kaya ba kwa tafi, me faru? Me faru? Ke tsohuwar yunwa kika ɗebo ne?
Bismillah ne ke mutum zuwa.
Bismillah DJ.
Hafsa Idris ita ce babbar kawa a wannan biki da aka yi na Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Kamar yadda kuke gani, ta yi kara a wannan biki, ita ma Allah ya kawo mata miji na gari. Waccan ta baya da kuke gani tana ta washe baki abule ce, domin ga ta nan sai leƙowa take yi. Amma fa ni wannan abulan da na ganta a gaske ma sai na ga wallahi ta fi kyau. Amma ba a cikin kyamara sai ka ganta wata disasa. Amma dai tana da kyau, masha Allah.
Yau mai gida na ba sai ka ɗan dakata.
Aisha kuma ɗauɗau ke mun zo maula ɗauɗau ne ke za a ba mu garba ka damu za a ba mu daga karɓo za a ba mu ɗauɗau ke ne an jira ɗauɗau ke an jira kada su lauci sannan ba an gama daga su lauci ke ne ɗan yanke ɗauɗau ke ɗan yanke ɗan yanke ɗan yanke.
Yalla.
Dakata malam. So kake in cima mutunci ko ana ce ka yanke? So kake ka yanke mun aju?
Ya guri.
To alhamdulillah. Da dai kamar yadda na gaya maka ban so na zo ba. Alhikima ne ce dan dan Allah ka ya guri ka zo ka ma amarya na.
DJ, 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 wait, wait. DJ, wait. To ci gaba, ci gaba, ci gaba, gashi nan an kawo 100,000 na ma za a sa. Amma amarya akwai wasu 'ya'yanta kuma 'yan gidanta Kinan da Zubi. Sun ce ko babu kuɗi a cash suna da kuɗi a nan. Kin san nawa suka bani? Sun ce sun ba da naira 500,000 da Allah musu babban tafi. Ita 250, ita ma 250. Eh, ta ce wallahi sai ta ga alan ɗin gaske. To ni da ci gaba da waƙar Aisha ai. Tana ƙara sawa za mu kira kawo dan sarki, za mu kira Amdas. To ta ƙare shi kenan.
Darakta, kana jin yaran nan ko?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata mahaukaciya fa da wani ɗirkawa ciki ta haifi 'yan biyu a halin yanzu, wanda ake ta kiraye-kiraye da mutane su ji tsoron Allah su daina aikata baɗalar da suke yi, domin hakan ka iya jawo mana wani bala'i a ƙasa. Wannan mahaukaciya ta yi da bata cikin hayyacinta ba, bata san inda take ba. Wani haka kawai ya same ta ya ɗirka mata wannan aika-aika, wanda hakan ne fa ya ɓata al'umman duniya rai, inda musamman ma a jihohinmu na nan arewa an yi alawade da wannan abu. Sannan kuma an ma kasa gane ya abu zai kasance, domin ita kanta an ce wannan mahaukaciya yunwa ne a jikinta, ba za ta iya shayarwa ba. Yanzu haka ana neman wanda zai ɗauki nauyin waɗannan yara ne, an kasa samu, sai ɗaiɗaiku da suke zuwa su kawo gudunmuwa. Wanda hakan fa ya kamata al'umma mu ji tsoron Allah, domin kuwa in ba haka ba za mu ta zama a cikin bala'i. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, jama'a, mu ji tsoron Allah daga mazanmu har matanmu. Wannan ibtila'i ba mu fatan yana ci gaba da faruwa. Bala'o'an da cikin jihar mu take ciki, wallahi yana ɗaya daga cikin waɗannan bala'o'an da suke faruwa. Wannan baiwar Allah da bata da lafiya, an neme ta an mata wannan ibtila'i, ya za ta yi da jariran nan inda a ce a waje ta haife su? Kamar irin wannan kes ɗin ya taɓa faruwa a cikin tashar, muka je muka ɗauko yaro ta haife shi bakwai ne, ko da muka an kare kare ya canya mahaifar. Menene amfanin wannan? Ya kamata mazanmu da matanmu duk mu ji tsoron Allah ga zamantakewar rayuwa. Ba za mu dangwama a duniya ba wallahi. Kuma duk yaron nan, duk wanda ya tashi yayi Allah ya isa, za ta bi wanda ya ma mahaifiyarta wannan abu. Zuwa mu da muka yi hidima muka yi, menene amfanin haka? Don Allah, don Annabi, mu ji tsoron Allah. Ba mu da abin da za mu iya yi sai dai kawai mu ce su ji tsoron Allah. Duk wanda ya wannan abun wallahi yana sani, tunda yana nan cikin tasha tare da shi ake hidimar. Don Allah, don Annabi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Iya abin da zan cewa kawai kenan. Ubangiji Allah shi muna mafita.
Daga ƙarshe, yanzu wa ke ɗaukar nauyin ita wannan mai jego?
To,
Mai yiwuwa ana buƙatar al'umma ne su shigo ko kuwa al'amarin yake?
ana buƙatar al'umma su shigo don a taimaki yaran nan zuwa abin da za su ci. Nan tun da aka haife su babu abin da aka ba su. Tun da dai ba za a bari kamar da hukuma asibiti ta ba da dama, ba za su bari a bata nonon mahaifiyar da ba. Usuli ma ba nonon. So kuma babu dai abin da ana, amma dai akwai wakili daga wurin ciyaman na Gusau Local Government, jiya ya zo ya ba mu tashi gudunmuwa wurin hidimar abin nan da asibiti. Yanzu ma ya ba da damar a yi total ɗin abin da ya rage da wanda suka karɓa mana za a sallame mu. Sauran kuma abubuwa duka dai mu muka yi daga human right namu, muka yi da Hisba, muka yi abin da muka yi har muke baza. Yanzu nan hukumar Hisba ma suka kwana nan, ni na ɗan tafi gida.
Wanda kenan yanzu an sallame ta daga nan, ku za ku ɗauki ɗawainiyar ta har zuwa ƙarshen yadda al'amarin ya wakana.
Insha Allah. Insha Allah.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'umma mu a shigo domin a taimaki waɗannan jarirai da ma mahaifiyarsu. Wannan dai mahaifiya tasu da muke gani tsakiyar waɗannan mata a mahaukaciya ce, wanda wani ɗebabben albarka ya same ta ya mata ciki a ko kuma ake hasashen ya mata cikin, wanda alhamdulillahi naƙuda ta kama ta tun jiya zuwa yau Allah nuhi